Malam, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Dala dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Wa halatta saki?
A'a, tsaya.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai, karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara, ta kare.
To sai me? Sai me? So nawa ana irin wannan? Ni fa irin wannan abin yana daure min kai. Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai.
To, eh, eh.
Rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai ka tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole gafara tun dole. Wai ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana bata ni. Ni fa irin wannan masu yawa wani sun rabu da kai sun mari wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne.
Eh.
Ya mutum yana nema ya abin da ya rayuwarsa ta sake wani ya zo ya hana shi.
Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Ka ga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Kawai ka kai ni.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu, to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya, tana komai, hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama, saki uku fa ya mata. Duk matakin da za mu ɗauka ai ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa za ki yi magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan, na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa kowa ya ji labari a cikin garin nan.
Ƙawata, wannan abu haka da zafi-zafi, gayan nan kun haɗu da shi ko sati 2 ba a yi cikakku ba wai ki ce wai maganan aure?
Ƙawata, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwara in shiga daga ciki saboda 'yan gulma za su iya zuwa su ɓata.
Gaskiya ne. To amma idan kika yi auren, wannan harkan kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Ke dakata dakata. Rufa min asiri kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Kuma ke kya tambaye ni ki ce na daina ne, ta ina zan daina?
To amma yanzu kin gaya mai za a yi irin ƙwarya-ƙwaryan casu?
Ba abin da na faɗa masa. Saboda ko mijinki ma bana son ki faɗa mai ya ji.
Ni yanzu na nuna mai da cewa ne ma ba na son ai fatan ma. Mutumin da yake tunanin ya ɗauki ya auri kamar yan limamin Saudiya, ina wani maganan fati. Ai fati imo imo mata za mu je mu rabashe.
Gaskiya an caka mai.
Ai ba wannan.
Caka mai. Bai san dawan gari ba.
Ai gwara ka shiga daga ciki ko ɗaya ne dai ka dire dai kayi ai. Yaushe za ka yi ta wannan yawon?
Tamoni Maradona ɗan wake.
Ku tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yayan da biyu. Ni kuma tabara. Aka yi mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Nani ne?
Uncle, Uncle sanda zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sanni ina.
Yawa, san da zuwa.
Wallahi.
To ina?
Ba komai ina, haba sai ka ce ba. Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike, ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka yi mishi magana ya ji.
Inna, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanin mu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni ina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba kuma baya son turba gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci. Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗora kanka nauyin da Allah bai ɗora maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan. Amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci. Domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa. Duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci. Ga lokaci yana ƙara ja. Sai daga gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah. Da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗa na kowa ne. Ki ƙyale shi. In dai don wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan. Allah saka maka da alheri. Shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Insha Allah zan zo gobe zan kawo abin da ya kamata. Ina ka wannan ba yawa.
To kuma to
Insha Allah wannan ina ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe zan mai da su makaranta.
To an gode. To an gode.
Sai an jima.
To Allah saka alheri.
Sai an jima.
Aboki ne ya haka? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa.
San dai ai ba zai yiwu ba. Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin hu? Ah, kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi? Ah.
Haba dan Allah, me yasa kake ma haka? Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni? To in kai ƙaunar ina? Kin san dai yadda zafin ƙaunarki take cikin raina. Ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba.
Allah, sai ka ce da gaske.
Sosai.
To me ya hana ka aure ni?
Ba wannan maganar. Ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani. Ya amma yanzu fa muna yin aure, kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junanmu? Me kenan akai? Ai harkar marmari, marmari.
Haka dai ka ce, dan ma ka yi sa'a na kewarka, saboda wannan gasoro bai da wani fa amfani fa.
I'm telling you. I'm telling you.
Wallahi ko ga.
Ha? Ni da na san komai. Kawai dai kin ga kafin komai ya faru, a kitchen zaki shiga ki dan kamun delicious.
Allah.
Eh manna.
To ba matsala, bismillah ka zauna ina zuwa.
Ko? A ba zan raka ki ba wai?
A ina zuwa.
Eh?
Ba gurin inna ka zo ba, ka je mana ciki.
Eto, in gurin inna na zo na san hanyar inda zan je in same ta. Ba gurin inna na zo ba wannan karan. Gurin ki na zo. Kuma zuwa na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki. Na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi na haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata, Allah ya sa in samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa. Sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi da addu'a sai na yanke wata shawara. Amma kuma sai zamanto shawarar da na yanke ba zai yiwu na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin Musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi. Ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? A ina so ne da aure ki, ki zamanto mai ɗakina.
Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba.
Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai riƙe 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so ki sani ki ɗebo yara karankatakaf ki taho min da su. Domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha illa in ganni tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo min su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya. Ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su.
Na amince.
Alhamdulillah. Haka nake so in ji.
Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Siffar mace ta gari yana bayyane, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai.